Turƙashi ta tabbata fa sarki sarki ne a waƙa, wato dai Naziru M Ahmad. Tabbas fa kowa sai ya jira a cikin waƙar nan ta wato dai sarakai. Amma sai dai fa komai duk girman ka akwai na saman ka, wato dai Alhaji Malam Dauda Kahutu Rarara. Shi kowa sani cewa fa shi kawai shi wannan tashi ma baiwa ce daga Allah. Turƙashi Alhaji Muhammad Sanusi na biyu, wasu rahotanni na bayyana cewa yayin da gwamnan jihar, yayin da mashi sarkin jihar Kano, bayan waƙar da shahararren fitaccen jarumin nan ya masa, wato dai Naziru M Ahmad, daidai wannan lokaci su rahotanni suna bayyana cewa tabbas fa wato dai sarkin jihar Kano, wato dai Alhaji Sanusi na biyu, ya matuƙar yabawa Naziru M Ahmad akan sabuwar waƙar da ya mai yayin da ya hau kan kujerar sarauta ta gidan mulki, wato dai zuwa jihar Kano, ta bayan da Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano a halin yanzu mai ci, ya wato dai saka shi. Hakan ya jawo cece kace da kuma kace na ce, yayin da shi ma kuma fa Alhaji Aminu Ado Bayero, wato dai sarki mai murabus, ke ƙoƙarin kawo takaddama. Masaurare, amma fa sai ga zama za domin jin kalar wa'annan fitattun shahararrun waƙoƙi da kuma dai rahotanni idan Allah ya yarda. Masaurare, amma fa kafin nan sai kun yi subscribing, kun kuma danna alamar sanarwa fa kamar haka. Turƙashi tabbas fa wannan abin al'ajabi ne, wato dai yayin da abun kawai da ya zama tamkar a ce ma kawai tsafi, bayan da tsohon gwamnan jihar Kano mai murabus, wato dai Malam Alhaji, wato dai fa da Abdullahi Umar Ganduje, ya sauke Muhammad Sanusi na biyu. Sanusi na biyu ya nuna dangana yayin da ya bawa Allah, ya fawwala wa Allah. Amma shi fa Alhaji Aminu Ado Bayero ya zo yana tuna cewa tabbas fa shi fa ba zai yadda ba. Amma sai dai fa wasu rahotanni na bayyana cewa yanzu Alhaji Aminu Ado Bayero ya haƙura da sarkin jihar Kano, yayin da tabbas fa sai ya fi jira na siya, domin idan fa ce wato dai idan a ce wato dai da Abdullahi Umar Ganduje ya dawo mulki ko kuma dai APC ta dawo mulki, to fa da yiwuwar a ce fa zai iya dawowa kan kujerar mulkin sa. Amma tabbas fa wannan fa abu ne da a fa ya ci a ce fa ta mai mulki tun yanzu, domin ganin yadda ake ta wato dai fa ƙoƙarin ganin cewa fa ana yin sabon sarki, sabon gwamna. Tabbas fa yanzu hakan ne kamata a yi, in dai baka ba tabbas fa akwai ƙura.